Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, barkanmu da hutawa, ya ibada, ya azumi. Ga wani abin da ya shafi abubuwan da suke lalata azumi wanda ya kamata mu kiyaye su, yin su lallai haƙiƙa yana lalata azumi. Na farko akwai aljima'u, yin jima'i, ma'ana saduwa tsakanin namiji da mace, ko da masu sabon aure ne ko da masu tsohon aure ne, bai halatta ba lokacin Ramadan su ainihin wato yi mu'amala ta ma'aurata tare. Yin wannan yana sa azumi ya lalace gaba ɗaya, kuma sai an yi kaffara. In an ce kaffara, ma'ana sai an yi azumi 61. Duk mutumin da ya kuskura ya yi wasa da iyalinsa har ya zakke mata cikin Ramadana, cikin yinin Ramadana ba da daddare ba, to wannan shine hukuncinsa. Don haka a nisanci duk abin da zai kawo wannan. Abu na biyu shine al-istimna'u. Al-istimna shine mutum ya dinga wasa da gabansa har ya je inzali, har ya fitar da mani, sawa'un mace ce ko namiji. Duk mutumin da zai yi wasa ko ya dogon tunani ko ya wani abu wanda zai fitar da maniyyi da gangan, to wannan sunansa al-istimna'u. Na farko dai haramun ne, saboda yana cikin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul adun. Yin haka ɗin yana da illar gaske a musulunci, haramun ya aikata. Abu na biyu kuma ya karya masa, ya warware masa azumi. Magana mafi inganci shine zai rama azumi ɗaya. Akwai masu cewa zai yi kafara, amma dai magana tafi inganci shine lallai idan yayi istimna'i zai rama azumi guda. Saboda haka a nisanci yin istimna'i a lokacin azumi, musamman gwagware, musamman yara masu kalle-kalle da sauransu. Haka kuma al'aklu wa shurbi, mutum da gangan yana sane da gangan ya bar wani abu ya shiga cikinsa, abin ana cinsa ne ko ana sha. Wannan ma kuskure ne, ko da da wasa ne, da gangan yana da sani ba baya sani ba. Idan mutum ya ci da mantuwa, wannan an yi afuwa inda mantuwa ne, amma da gangan ki sa wani abu a bakinki ko ka sa wani abu a bakinka, to lallai wannan ma wani abu ne wanda yake sanya azumi ya warware. Naka al'aklu wa shurbi amdan, da ganganci yana sanya azumi ya warware. Cikin maganar kafararsa akwai saɓani, wasu sun ce za a yi ɗaya, wasu sun ce za a yi 61, wanda shine maganar da ake doron masaba ta Malikiya. Haka kuma duk abin da yake da matsayin ci ko sha, akwai abin da shi ba cin za a ba, amma yana da matsayin ci ko sha. Misali irin ruwan nan da ake ƙarawa marar lafiya, ana ƙara masa ruwa don ya samu ruwa a jikinsa isasshe, ana ƙara masa ruwa don ya samu a matsayinsa na ghiza, a matsayinsa na abinci. To wannan shi ma idan an yi shi yana sa azumi ya warware. Kaga ba ta baki aka ci ba, amma ƙarin da aka masa, ko akwai wata allura wadda za a yi ta a matsayin abinci, to duk wannan shine ma yakunu maqamal akli wa shurbi, shi ma duk irin wannan yana warware azumi. Haka kuma fitar da jini ta hanyar yin ƙaho, fitar da jini ta hanyar yin ƙaho shi ma wannan da makamancin wannan, shi ma mai azumi ya haƙura har sai bayan an sha ruwa, domin fitar da jini ta hanyar yin ƙaho yana kawo illa. Fitar da jini ta hanyar yin ƙaho yana kawo azumin ya rame, saboda hadisin aftararsa alhajim wal mahjum, ma'ana da shi wanda aka yi wa ɗin, hadisi na cikin Tirmidhi wanda Imam Al-Albani ya inganta shi. To wannan shi ma lallai a kiyaye, babu shi babu fitar da jini. Haka kuma alƙai'u amdan, yin ƙaƙaro amai da gangan, mutum ya sa hannunsa ko ya sa ɗan yatsansa ko ya sa wani abu a bakinsa ko wani abu ya ƙaƙaro amai, to wannan ko ya je ya shinshina abin da bai kamata ya shinshina ba da gangan, yana shinshina kuma sai amai ya taho, kaga shi ya jawo aman ai. Saboda haka duk abin da zaka kai ne sababi aman ya zo, to wannan aman sunansa yana lalata azumi. Amma aman da ya ja ka da ƙarfi ya rinjaye ka, to wannan baya cikin abubuwan da suke warware azumi. Don haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da aka ambata wadda suke warware azumi da kuma 'yan hukunce-hukuncensu. Assalamu alaikum.